KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masu kallo da sauraronmu a wannan tasha tamu ta Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan jihar Kebbi. A yanzu dai ga limamin Kabawa nan ya fito a gidansa, inda za a shiga motoci da sauran 'yan uwa da abokan arziki da tawagarsa baki ɗaya. To, masha Allah, za mu hallara a garin Sokoto. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muna arzikin sauka lafiya. Sunana Alhaji Hayabi Abubakar Ya Ulele. A yanzu dai mun sauka a garin Durbawa, inda masu kallo da saurare za su ga yadda wannan masaukin, wato baƙin dawaki waɗanda suka fito a jihohi da dama a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. A shi dai limamin Kabawa, wato Alhaji Umar Idris Buro, kowa ya san shi, mutum ne tun shina ƙaramin yaro ya saba da shawa, yana da shawar sukuwar dawaki da kuma irin abubuwan da sun shafi al'adunmu na gargajiya. Don hakan ga ya samu shi ƙwarin gwiwa, domin idan ya samu dama to zai dama garinsa. To yanzu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin wannan mulki na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi limamin Kabawa, wato Alhaji Umar Idris Buro, ya samu dama. To wannan damar da ya samu shine ya ce to shi kan abin da ya ba shawara shine sukuwa, kuma wannan sukuwa ya samu karbuwa, domin a halin yanzu yana cikin mutanen da ake gayyata international, wato ƙasa da ƙasa, domin a gudanar da gasar sukuwa. Dawakin Idris Buro sun shahara, sun ƙoshi, sun iya gudu, sun iya tsalle, kai sun iya cin kofi duk inda yake. Mai girma limamin Kabawa yana nan yana zagayawa, yana kallon dawakuna ɗaya bayan ɗaya. Muna nan bayan Buro, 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 limamin siyasar jihar Kebbi. A wannan sukuwa da za a yi ta ƙasa da ƙasa, na san akwai ƙasashe da dama waɗanda za su zo, amma kaɗan daga cikinsu na san akwai jihar Niger, akwai Mali, akwai Yamai, akwai Kano, akwai Zaria, akwai Sokoto, akwai jihar Kebbi, akwai Zamfara, akwai Kaduna, akwai Zaria, kai da dukkanin jihohin da sun kaji sun isa. Dukansu sun zo wannan gasa ta cin kofuna, cin motoci, cin kuɗi, domin su kai a jihohinsu. Za mu kawo muku wannan shiri a tashar mu ta Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan jihar Kebbi. Mun gode, bisalam daga Alhaji Hayabi Abubakar Ya Lele.
Mu dai mun gama tsari yanke Ƙauran Gwandu ka maimaita.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega. Haka, a Kebbi ana maganar ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Gona ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
Dibiti ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Ga kan mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
SSG ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
Tsari na 12, wanda za a ci kofuna masu dama, motoci, har ma da kuɗaɗe masu yawa, kamar kofin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kofin mai girma gwamnan jihar Sokoto mai girma Dr. Ahmad Aliyu, kofin tsohon gwamnan Sokoto mai girma Sanata Aliyu Magatakardan Wamakko Sarkin Yamman Sokoto, kofin tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdulaziz Yari, da sauran kofuna na alfarma. Wanda a wannan rana ce za a gudanar da wasan zagayen ƙarshe a babban filin sukuwa na ƙasa da ƙasa na mai girma Sanata Aliyu Magatakardan Wamakko da ke garin Durbawa a jihar Sokoto, inda daga ƙarshen sukuwan aka fidda sakamako kamar haka. Zagayen farko mai tsawon mita 1600, inda dokin mai girma limamin Kabawa Alhaji Umar Faruku Idris Buro mai suna Face Lady ya lashe dokunan, ya zo na ɗaya a wannan tseren.
A zagaye na biyu kuma a kofin Sarkin Musulmi, haka zalika dokin Limamin Kabawa Alhaji Umar Faruku Idris Buro, doki mai suna Rayuwa, ya zo na biyu a wannan tseren. Zagaye na uku, doki mai suna Ɗan Ashana ya zo na ɗaya daga garin Kano. Doki mai suna Baguni ya zo na biyu daga garin Madawa. Zagaye na huɗu kuma mai tsawon mita 2000, kofin mai girma gwamnan jihar Sokoto, dokin Limamin Kabawa Alhaji Umar Faruku Idris Buro shine ya zo na ɗaya mai suna Mai Ci. Zagaye na biyar, dokin da ya zo na ɗaya shine Lida, wanda babu kamarsa a dukkanin faɗin arewacin Najeriya, daga garin Kano, Najeriya. Bayan kammala gasar sukuwan, an fidda sakamako da ba da kyaututtuka ga mahaya dawakin da suka fito a garuruwa kamar haka: Nijar, Burkina Faso, Yamai, Tawa, Kebbi, Katsina, Kaduna, Sokoto da Zaria. Kyaututtukan sun kama tun daga kofunan alfarma, motoci da kuɗaɗe, kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan gasar sukuwan dawakin ya yi armashi da gwanin ban sha'awa, domin kowa ya sami abin kaiwa a jiharsa. Ƙarshen rahoton namu kenan, Bello A. Dalijan daga Ƙauran Gwandu Online Television, wanda ya zo muku a ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan talabijin na Ƙaura TV, Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, da ke nan birnin Kebbi.
Maganar dawa ganin ƙaura. Cau, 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 kai kun ji kiɗan dawa ganin ƙaura.
Sai dawa kanin ƙaura.
Gami hankure da finsara.
Kai jiha take.
Wata hujja gare ni kwakwara.
Sai dawa kanin.
Don haka mu zaban gudun ƙara.
Kai jiha
Aliyu na to shi ya sani waƙe na.
Sai dawa kanin ƙaura.
Shi ne ya sai ta duk tunane na.
Kai jiha take.
Yabon kuɗi na yau kalamai na.
Sai dawa kanin.
In yi yabon dawa kanin gwamna.
Kai jiha take.
Ga Salisu kashiyan mu ɗan girma.
Sai dawa kanin ƙaura.
Amintacce gundawa yana fama.
Kai jiha take.
To Salisu, albishir nake yoma.
Sai dawa kanin.
Kujerar ka akwai ta babba mai girma.
Kai jiha take.
Kai ga jaɗan baka masoyina.
Sai dawa kanin ƙaura.
Kowa ya ji aka bashi suna.
Kai jiha take.
Ga amintaccen buro masoyina.
Sai dawa kanin.
SM gona ka buge arna.
Kai jiha take.
Akwai Ahmad Magaji ba wai ba.
Sai dawa kanin ƙaura.
In ka ja banga wanda zai ja ba.
Kai jiha take.
Mai ja ya iya ka zo zuwa tuwa.
Sai dawa kanin.
Ahmad duk mai zire ka bai sha ba.
Kai jiha take.
Cilan ne na gaida Gazali.
Sai dawa kanin ƙaura.
Dan gwamna dan dawan mu mai hali.
Kai jiha take.
Jigo kake Kebbi ka wuce mali.
Sai dawa kanin.
Jikan hajiya katan uban kwali.
Kai jiha take.
Yadda dukkan ce jihar gaba a waiwa.
Sai dawa kanin ƙaura.
Buro ban san da mai musawa ba.
Kai jiha
In shirin kama zai
Kai jiha
Iliman kake kai ka ja gaba.
Sai dawa kanin ƙaura. Kai jiha
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Ga limamin Kabawa nan yana zagayawa, ana masa bayani doki ɗaya bayan ɗaya da irin hazaƙar da ya yi wurin sukuwa da kuma irin sunan da aka samu wannan doki da kuma jihar da ya fito. Limamin Kabawa da shi da tawagarsa da kuma 'yan uwa da abokan arziki suna nan suna zagayawa, suna ganin waɗannan dawakai masu hazaƙa.